Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ranar ya yi tunani iri-iri a ran shi, barcin da yake son ya yi gabaki ɗaya ji ya fice mishi a idon shi. Shiryawa ya fice daga gidan, ya rasa inda zai nufa ya ji sanyi. Sai tunani ne ya zo mishi. Sai tunani ne ya zo mishi. A da in yana cikin wannan yanayin gurina yake zuwa. Mu sha rikici da shi har ya ji ya manta da komai a ran shi. Sai da ya kusa kaiwa ne tunani ya zo mai a rai, yaushe rabon da ya zo gurina ya duba ni yanzu. Zai iya kai wata 4 fa tun cikin wancan hutun kafin mu je gida. Gaskiya dole ya haƙura da zuwa, sai kuma wata zuciya ya ce mai ya tafi kawai. Ya san abin da zai faɗa min uzurin rashin zuwan shi ɗin. Waya ya ɗauka bayan ya iso ya kira ni, ina ganin wayar shi gabana sai da ya faɗi. Na saurin kashewa. Ya sake kira. Ya sake kira. Ban kashe ba don ya san na ga kiran nashi. Kai ya girgiza ya ƙara danna kiran, na sake kashewa. Tsaki ya ja ya kira Yusuf ya ce, ka ce ma wannan yarinyar ta ɗauki wayata. Na kira ta ta kashe min waya. Yusuf ya ce, wata yarinya kenan? Kai tsaye ya ce, Khadija a taƙaice. Yusuf ya ce, ko tana class ne yanzu? Ba ta nan dan yanzu sun rufe. Ya kashe wayan nashi. Yusuf ne ya kira ni, shi ma ban ɗauka ba har kiran ya katse ban ɗaga ba. Ƙarshe ma da na ga za su dame ni sai na kashe wayar a gabaki ɗaya. Kiran shi yayi ya faɗa mai abin da ke faruwa, ya ce bata ɗauki wayar tawa ba. Sai dai bari in kira ƙawarta Maryam in ji. Maryam ɗin ya kira yana tambayar ta ni ko ina ciki ne, ta ce mai i ina nan, bari ta duba ɗaki na ta gani. Sai zuwa can sai ga ta ta ce na duba. Zuwa can sai ga ta ta ce na duba ba ta ɗakin, ashe ta yi masa ƙarya. Ya ce mata ya gode, ya tayar da motar shi ya wuce. Ba don ya yarda ba. Don yadda ya ga Maryam ɗin ta da farko ranta a ɓace, ta dai kare ni ne kawai kada ya ɗauki wani abin. Baƙin cikin da yake ciki ya ji ya ƙarar mishi, kai tsaye gidan Yusuf ya nufa. Yana ajiye mota ya faɗa ciki yana huci tare da faɗin, ni za a kawo wa iskanci dan ta samu na zubar da ajina ina kula da take ɗaukar kanta wata mace can. Kai da waye kuma Yusuf? Yusuf da ke zaune yana kallon shi yake faɗin hakan cikin kafa mishi idanun shi. Yana son jin ko shi da waye yake faɗa. Sai ce waye. Duk haka suke dama iri ɗaya, mata ba su da bambanci wurin ƙaramin ƙwaƙwalwa wallahi. Kowacce ta ga kana ƙoƙari tana ƙoƙarin sa ta ta ga kana ƙoƙarin sa ta a inuwa sai ta yi ƙoƙarin kai ka rana kai. Wai me ke faruwa ne haka? Duk ka hargitsa kanka haka. Ya ce ni da wannan yarinyar ne mana Khadija. Dan kawai yau na tuna da ita na je gurinta shine har za ta nemi ta wulaƙanta ni. Kai mutumina, cool down don Allah. Ka fa san Khadija yarinya ce mai kaifin basira da aiki da hankalinta. Kamar ba ƙaramar yarinya ba. Kenan ka goyi bayan wulaƙanta ni da na kai kaina ta min kenan ko me? Dole in goyi bayanta. Dan ita ma mutum ce kamar kowa. Dan me za ta yarda ka ɓata mata lokacinta a banza bayan ta gama fahimtar ka ba don Allah kake tare da ita ba? Ba don Allah ba fa kace Yusuf. Ƙwarai kuwa. Don haka ne tunaninta a yanzu tsakani da Allah yau rabonka yaushe rabonka da zuwa wurin yarinyar nan? Za ka iya tunawa? Wace ce Khadija da zan dinga binta ko da yaushe dan ban da aikin yi ko me? Ko yaushe zan kama hanya gurin wata can da ba matata ba ko wata tawa? Yusuf ya ce ba wannan ba, yanzu in tambaye ka, me ka je yi gurin tare ta yi ma hakan? Wani kallo ya mishi ya ce me na je yi ka ce? Daman ba kai ne ka liƙa min ita ba. Idan na tashi ko yanzu abin da ka kai ni gurinta ne ya kai ni, ba wani abun ba. Kai mutumina, ka fito fili mu yi magana kan yarinyar nan. Ni dai ba baƙonka ba ne, ko na Khadija ka sani, wato ka je ka ganta ka sa ta wani abun, sai aka samu akasin hakan kake ganin laifinta don ta ƙi. Ya ce ko gani ta yi na yi ta ƙi ɗaukar wayar mu. Ya ce ko gani ta yi na ƙiya ta ƙi ɗaukar wayar mu, na tura a kira ta kuma wani za ta ce a cewa ba ta nan. Me ta ɗauki kanta? Ya ce ita ce daidai da kai wallahi, wacce daga kai har Nafisa za ku yi wa ta tsaya ta ƙwatar wa kanta ‘yanci a gurinku. Ba Fati ba ce ba ya dace ta yi kishi da Nafisa, sai Khadija ta dace da wannan. Kai duk mata a yau ɗin nan ɗaya na ɗauke su a gurina.
Don me zan je gurinta na ɗebo ɓacin rai a gida, na zo gurinta don in ji sauƙi sai ita ta zuba min nata dafin. ‘Yan uwa da abokan arziki ba laifi sun zo mishi karar suna. Sai dai taron ba wani daɗi ya ba don mai jego ta tsare komai na gidan. Ta hana mutane su yi yadda suke so. Ganin haka ne tun 12 suka bugo min waya suna tafe a gurina. Don ba su ga amfanin zama gidan da suke yi ba, gara kawai su fita su ga gari. Da wayar har suka iso gidan da muke zama inda ake kira da Off K na mata, inda a nan ni ma nake da ɗakina da aka kama min tun zuwa na Abuja. Ranar na yi manyan baƙi don ƙarshen ta dole suka sa ni gaba wai mu za mu nuna musu gari. Shigar dai guda ne don ko yau wani abaya baƙi mai kyau nake saman lace ɗin da na saka. Shigar ya yi min kyau matuƙa don ya mayar da ni kamar wata 'yar baƙuwar haure da ni. Mun je Wuse Market mun ɗan leƙa gurare sai yamma lis muka bar Sahad zuwa inda gidan yayan nasu yake inda suka zo suna. Dan na ce da su ni ban sani ba, can ko sai faman tambayar su ake. Don wata ta bar 'yar ta ƙarama na barci a gidan ta biyo mu. Yarinyar ta tashi tana kuka sosai, don haka ake tambayar ina suka je. Har shi kanshi mai gidan da kukan yarinyar ya dame su yake tambayar. Aka ce mai suna gurina. Bai tsaya mamaki ba ya fara faɗin me suke je yi wurin yarinyar da ke makaranta. Mun shigo suna falo an gama rikici kenan da buzuwar matar shi da Fauziya ƙanwar shi da su Momi. Dan komai da ake shigowa da shi gidan buzuwa ta hana a ba mutanen Abdulsamad. Sai idan ka je wurinta munafunci za ta baka. Ko matan abokan shi haka bata ba abin ba sai bata ba ta ba su ba bata ba ba abinta sai da ta ga dama. A daidai lokacin suka gama rikici da Fauziya da ta ce sai an raba an ba su nasu. Ranar ta murje ido ta yi ma buzuwar tas a gidan, abin da a da suke tsoron matar. Shigowar mu ne gidan ya dawo da hankalin mutane a gare mu. Ana tambayar su ina suka shige haka ne. Ni da Zainab ce da Binta sai Maryam muka shigo daga ƙarshe gidan. Ina taku ɗaya-ɗaya dukkanmu. Kwalliyarmu ba laifi. Tsaye yake yana magana a cikin faɗa muka shigo da sallama falon. Sai da ya ruɗe a lokacin da muka yi arba da shi. Na yi saurin kawar da kaina. Momi da na hango zaune na nufi gurin tare ƙasa na zube ina gaida Momi. Ta dafa ni tana faɗin, "Khadija, kina garin nan na zo na daɗe a nan ban ganki ba. Yanzu ma na san dan su Binta ne kika zo gidan nan. Da ba mu ganki ba. Na san har mu koma Nafisa da ke Na san har mu koma." Nafisa da ke zaune ta cika ta batse sai huci take yi tana ƙoƙarin son tunowa inda ta san fuskata. Amma ta kasa. Ban daɗe ba muka ce da su za mu koma, ko ɗakin ba mu shiga ba. Binta na faɗin ba wani abu a ba su Momi. Shi kuma mai gidan na faɗin, "Fauziya, tashi ki haɗa musu snacks ɗin nan da aka yi da drinks." Lokacin har mun kai ƙofar fita daga falon nasu. Binta da Zainab suke bin mu a baya ni ke faɗin ku tsaya don Allah a kawo. Binta da Zainab da ke bin mu a baya ne ke faɗin ku tsaya don Allah a kawo muku abin biki ku tafi da shi. Na jiyo na ce da ita, "No, bar shi kawai. Dama Momi muka zo gaidawa." A'a 'yan mata. Ashe kun samu shigowa bikin kuma. Muryar Yusuf ne da ke fitowa daga cikin motar da ta faka a gaban mu yake faɗin haka. Maryam ce ta bashi amsa da faɗin, "Wallahi fa. No fa, ba biki ya kawo mu ba, mun zo mu gaida Momi ne." Tsaye Binta tai tana kallon mu da mamaki. Tafiya na fara yi zan wuce wurin Binta ta ce, "Don Allah ku tsaya ku karɓi abin biki mana." Na ce a bar shi, kaya zai mana yawa idan mun tsaya ɗaukar wani abu. Kuma ke Khadija, wane kaya ke gare ki banda handbag da kika riƙa? Na ce shi ma ai kaya ne. Khadija ya kira sunana da ƙarfi. Na juyo, "Tsaya mana ku amshi kayan bikin." Maryam ta ce, "Ya Yusuf, muna sauri ne mu samu abin hawa. Ka san unguwar nan naku idan yamma ya yi akwai matsalar abin hawa. You know each other ne dama?" Zainab ke tambaya cikin mamaki. No, ya daɗe da na san su. Ba irin familiar ɗin nan ba dai, na faɗa ina yatsune fuskata. "Bari in sauke ku mana." Yusuf ya ce da sauri. Na ce ka bar shi kawai, za mu ƙarasa ai. Na faɗa ina ci gaba da tafiya ta nufar gate ɗin zuwa waje. Da sauri ya shiga babbar motar Abdul ɗin yana faɗin, "Ku shigo in sauke ku. Ku shigo in sauke ku. Na san in Amma Binta na ta kauɗin yayansu ne ai in shiga a kai mu hostel ɗin. Zainab ta ce, "Friend, ku shiga don Allah, bari mu je tare a sauke ku sai ya Yusuf ya dawo da mu." Abubuwa ake fitowa da shi daga cikin gidan wai duk namu. Momi ce ta fito waje lokacin da za mu shiga mota tana magana da ni ta ce ga abin biki nan yayan su Binta ya ce a baku. Ku je da shi. Wai an gode. Ku je da shi wai. An gode na ce lokacin shi ma ya fito waje. Yusuf ina za ka ne? Ya ce zan sauke su Khadija ne a hostel in dawo. Bari in bi ka mu fita daga can zan tafi gidan MD da MD ne. Ga Momi tsaye ta ƙura mana ido, dole ne yarda muka shiga mota a tare da shi da su Zainab da Binta. Ya juyo yana faɗin ku kuma ina za ku? Suka ce za mu raka friend ɗinmu ne yaya. Ba yanzu za mu dawo ba fa. Ku fita don Allah. Rike Zainab ne na ce a tare za mu fita kenan dan saboda su na zo ɗin da kuma Momi. Sun yi mamakin jin maganar da na iya faɗa ma yayan nasu wanda suke matuƙar tsoro da girmamawa. Sun ɗauka zai yi wani abun sai suka ji ya yi shiru bai sake magana ba. Sai tsawar da ya daka ma Yusuf akan ya tsaya mana su sauka. Ƙoƙarin sauka nake yi Zainab ta ce ki bari gobe zan shigo wurinki da safe ai. Ta fice daga motar da sauri ta rufe ƙofar da mu a ciki. Yusuf ya kama hanya ya tafi daga gidan ba wanda ya magana a cikin motar. Ya Yusuf ka tsaya don Allah in sauka. Ko sauraro na bai yi ba sai tuƙin mota yake a hankali kwance abin shi. Tsaki na ja daga inda nake zaune muryar shi na ji ya ce ki ba a hankali fa. Kada ki ɓata mana rai a nan. Sai ka ce wacce aka ce za a sace ta. Na ce ai in ma kun yi niyya za ku iya yin hakan don iya yaudarar ku. Don iya yaudarar ku. Dariya sosai Yusuf ya ce mun yi kama da mayaudara kenan Khadija. Ka san ta iya shirme wani lokacin. Mu sace ki mu yi me da ke? Ai ba irin mu ki za mu sata ba in muna satar 'yan mata. Yusuf ya ce ni kam irinsu zan sata don yanzu suna ɗan yushar. Ai ka ga daidai sata kenan. Na ce ai dama na san za ku iya hakan. Ba sai kun faɗa ba. Ya ce Yusuf ya tsaya a wani guri da ake sai da kaji. Ya miƙa mai kuɗi ya siyo mana da abin sha mai sanyi. Yusuf ya fita ya bar mu a motar tare da shi. Na ji daɗi da Maryam ke cikin motar a lokacin. Ba a bar mu biyu ba ko kallon gefen da yake ban yi ba. Maryam ce ta ɗan zungure ni wai in yi mai magana. Na kawar da kai kamar ban gane abin da take nufi ba. Tunani nake ta yadda zan fita motar nasu a lokacin. Yusuf ne ya dawo ɗauke da ledoji a hannun shi ya shigo motar. Yana ajiye kayan a gefen shi ya tada motar muka tafi. Ba ankara ba sai ga mu bakin hostel ɗinmu da sauri na niyyar fita daga motar. Amma motar tana rufe har lokacin ga sanyin AC. Ga sanyin AC motar da ya dame ni. Suna zaune ba wanda ya magana a cikinsu har ɗan wani lokaci can na ji Yusuf ya ce daidai lokacin da nake faɗin ka buɗe mu fita mana. Shi kuma yana faɗin gaskiya Khadija ba a kyauta miki ba. Ba a kyauta miki ba. Da sauri ya ɗago kai yana kallon Yusuf ɗin da ke magana. Yusuf, fitar musu da tsarabar su su sauka don Allah za ka tsaya wani magana kuma. Ya ce ya zama dole mu ba ta haƙuri don ba mu kyauta mata ba. Da aka yi mata me kuma? Ya tambayi Yusuf ɗin cikin tsare shi da ido ya ce, ai kai ne mai laifin, ya za ka saka ta ta saba da ke daga baya kuma ka zo ka share ta haka? Ba daɗi wallahi irin hakan kai ma ka sani. Please ka fitar musu da shi mu tafi don ina da abin da na fito yi. Yanzu ba wannan ne a gabana ba. Zai yi magana ya ce fito musu da shi na ce please. Ai da ka bar shi zuwa kawai muka yi. Ai da ka bar shi zuwa kawai muka yi in gaida Momi da su Anty Fauziya da suka zo. Ya sake faɗin don Allah ciro mata mu tafi. Ya sake maimaitawa. Fita Yusuf ya daga motar ya buɗe bayan motar yana fitar da kayan da aka saka a bayan motar. Haka na dake fuska a ɗaure na fita daga motar ban koyi musu magana ba na fice fu a motar. Yusuf ne ya tsayar da ni yana faɗin haba 'yar mama ki sassauta wannan fushin naki. Ku fahimci juna da mutumin naki. Dan Allah ya Yusuf ka daina haɗa ni da wannan mutumin. Dan ba ajina ba ne shi mutumin da yake under control ɗin mace, mace ma 'yar haure ba jinsin nahiyar mu ba. To wai ma me kake son in kula shi a kai? In kula shi ya ɓata min lokaci ya hana mutanen arziki zuwa gurina ko me? Subhanallahi ina wannan maganar ya fito haka a bakinki? Ba ki taɓa tunanin Abdulsamad son ki yake ba ne ko me? Da sauri na ce so, so fa ka ce. Na girgiza kaina na ce a'a, da ma ka ce kawai yana amfani da ni ne wurin cimma wani manufa nashi.
Da zan yarda da hakan, amma ba wannan kalmar naka na so ba. Sam, na sake girgiza kaina karo na biyu tare da faɗin, wannan wani salon yaudara ne kuma ka ɗauko yanzu? Ya ce, to ko ki yarda ko kada ki yarda, ni yau na faɗa miki son ki Abdulsamad ke yi. Har cikin ran shi wallahi ba zai dai iya fito fili ya faɗa miki ba ne ko ya nuna miki hakan. Wani irin kallo na mishi tare da girgiza kaina, na juya na fara tafiya ina jin wani ɓacin rai a zuciya. Har na cike ba tare da na ɗauki komai nasu ba da suka ajiye mana. Kwanciya na ina tunani a raina. Maryam da wata suka shigo da kayan ɗaki. Har suka gama ta ɗebar musu ta ba su daga ciki. Ta dawo ta zauna tana faman ciccire kayan guda-guda ta ce, kai Khadija, akwai wanda ya samu abin da muka samu kuwa a wurin nan? Ji fa wannan uban kayan da aka loda mana. Wai duk namu ne mu kaɗai. Ina za mu da wannan kayan haka? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.